Majalisar Matasan Najeriya wani dandamali ne na matasa da ke zaman muryar haziƙan matasan Najeriya da ke da manufar haɓaka samar da kyakkyawan jagoranci, inganta walwalar matasa da ma tabbatar da 'yancin faɗar albarkacin baki, kazalika da kwatanta adalci. Wannan dai shi ne zaman majalisar karo na huɗu a jihar Zamfara, wanda kakakinta Honorable Ishaq Idris Mai Kwai ya jagoranta, inda mambobin majalisar suka tattauna tare da cimma matsaya kan wasu muhimman batutuwa daban-daban da suka shafi matasa da kuma ci gaban jihar Zamfara baki ɗaya. Jagoran majalisar, Honorable Salihu Ibrahim Dauran, wanda ya karanto batutuwa shidda da ke kan takardar zaman majalisar, ya kuma gabatar da wani ƙuduri game da buƙatar da ke akwai ga gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya su ƙara tanke ɗamara na shawo kan matsalar tsaro da ta addabi jihar Zamfara tsawon shekaru. Haka ma majalisar dokokin ta matasa ta kuma tattauna game da wani batu da ke buƙatar gwamnatin jihar Zamfara ta kafa hukumar ciyar da al'amuran matasa gaba a wannan jiha.
Kuma wannan abubuwan abun yabawa ne, kuma mun san cewa gwamnati ta ji waɗannan ƙorafi kuma ta yi ƙoƙari ta taimaka ma matasa, saboda matasa mu ne backbone of the society.
Sauran batutuwan da majalisar ta tattauna a kai ta kuma cimma matsaya dai sun danganci batun samar da tallafin karatu ga 'yan asalin jihar Zamfara da ke karatu a manyan makarantu, kazalika da batun 'yan asalin jihar Zamfaran nan da gwamnatin da ta gabata ta ɗauki nauyin karatunsu a ƙasar Cyprus. To sai dai mambobin majalisar sun jinjina wa Gwamna Dauda Lawal bisa namijin ƙoƙarin da ya yi na biyan kuɗaɗen WAEC da NECO da suka taru tsawon shekaru, kazalika da biyan kuɗaɗen ajiye aiki ga tarin 'yan fansho a wannan jiha.
Kuma za mu ci gaba da irin wannan engagement ɗin time to time domin ganin cewa inda gwamnati ta yi daidai mu yaba mata, kuma inda aka samu tuntuɓe domin mu yi kira don a gyara. Fatan mu dai idan matasan jihar Zamfara an ba su dama wadda ta kamata domin su ma a.
Zaman majalisar dai ya samu halartar wasu muhimman mutane, ciki har da wakilin kwamishinan matasa da wasanni na jiha da kuma magatakardar jami'ar tarayya da ke nan Gusau, Hajiya Nafisa Barau Suleiman, wadda kuma majalisar matasan ta karrama. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
Mr. Speaker.